Jama'a, akwai makaranta da muke zuwa ake mana training na musamman a Jos, TV College. Wallahi akwai kwasa-kwasai da za a yi maka wannan na iya haɗa labarin makirci ne kawai. Writing for the media a ƙarƙashin wannan course ɗin, ko course ne na wata 3. Turawa ake kawowa, Yahuda daga America jama'a. Yahudawa ake kawowa daga America, za su zo su yi muku. Za ka biya 50,000, 48,000, 70,000, ka je ka kama hotel ka zauna, za a zo za su yi muku lacca, za su karantar da ku. Za a zauna ana koya maka techniques yadda a jaridance za ka iya hargitsa ƙasa, ka iya kawo fitina. Duk ɗan jarida, dai professional ɗan jarida ne, ya kamata ya je Jos ya yi waɗannan kwasa-kwasa. To in ya zo jama'a ya fara rubutu, a uzubillahi, kuma in ya rubuta shi kaɗai ne ya san ƙarya ne. Yanzu kai wannan labarin ka gaya mini, waɗancan Ƙuraizawa suna ganin shi a munafiki ne? Ai suna ganin shi wannan mutumin arziki ne. Waɗannan Ƙuraishawa fa su ma haka suke ganin shi. Ku je ku ce su ba ku sojoji ku jingina don kar su gudu su ba ku da jangon. Suka ce gaskiya ne, sai ya sheƙa a guje. To mutanen nan za su zo su ce ku ba da jingina. Wallahi sun tuba ne, sun yi nadama. Kuma waɗannan sojojin za su danka Muhammadu ne don su tabbatar da cewa sun tuba. Don haka in sun zo ku san yadda za ku yi. Kai, Allahu akbar. Kai ka kalli wannan irin tsofaffin nan macuta waɗanda za su tuba. Kasan akwai sun ka shiga cikin gari za a gan shi, ka ga wani tsohon macuci. Saboda sharri da ya daɗe ne a duniya, ya yi a NEPU, ya yi a NPC, ya yi NPN, ya yi a GNPP, ko gashi baya fito mai a jika. Mu mun san irinsu. Ina fata an gane. In an zo zaɓe su ake ɗibowa, ba ku sani ba. A ɗaka ake aje su, su shawara suke bawa, ba sa fitowa. In ba haka ba, ba waɗannan ƙananan 'yan ƙwarin 'yan siyasa sun isa su murɗa zaɓe ne kai. Me ake da waɗannan? Waɗannan suna da fasaha ne? Ba su da fasaha. Wani diploma yake da ita, wani digirin nashi ma ciwa-ciwa ne, bai daɗe a duniya ba, yaushe zai iya wannan? Amma wannan kaga yayi zamani da Sardauna, yayi da Aminu Kano, yayi da Gambo Sawaba, sun yi PDP, sun yi NPN, sun yi kaza, duk wata siyasa sun yi. To in suka zo yanzu, in aka zo zaɓe sai a aje shi a ɗaki, gari gari ake yawo da su. Ce to ku faɗa min yaya abin yake. Da an faɗa mai sai dariya, sai ce har mun gano makasa abin. To kai wane e wuri kaza za ka tafi, wane e ga yadda za a ce, a baba a ya haka, ce a'a ai ku yi kawai. Da an yi shi kenan sai ku ga kuna nan talakawa kun sha alwashin za a yi kaza, za a yi kaza, sai ku ji an sana a gidan rediyo, sai ku yi Allah ya isa, ba za ta kama su ba. Saboda kuma talaucin ba da gaske kuke ba. Ko kun fahimta jama'a? Irin waɗannan masharrantan to suna nan. To in Allah ya taimake ku wani ya musulunta, to ku ja shi a jika. In al'amari ya zo sai ku zaunar da shi, eh baba kun ga jiya kun ga yau, me kake ba mu shawara? Ya zama kuna da irin waɗannan alauyoyi, kuna da alƙalai irin waɗannan, kuna da tsofaffin 'yan doka waɗanda tun ana sa gajeren wando suke aikin ɗan sanda, ba sa jin turanci, tsimma ake ɗaura mishi a ƙafar dama. In za a yi fareti sai a ce mai tsimman sai jefa ta, mara tsimman sai jefa ɗaya, mai tsimman, mara tsimman, mai tsimman, mara tsimman. Irin waɗannan yanzu su ne 'yan shekara 70. To sun iya irin waɗannan abubuwan. Ka je ka same su, suna nan, akwai su custom ne, immigration ne, tsofaffin 'yan boko ne, tsofaffin 'yan siyasa ne. Wallahi muna zuwa mu zauna da su, zaka ji su da shawarwari. To in Allah ya sa suka matso kusa da ku, ku buɗe musu ƙofa su zo. Ku yi haƙuri kuma da abubuwa da za ku gani tattare da su, don sun riga sun girma in the most corrupt society. Sai su ne suna ɗan cin haram, sai su ne suna ɗan cuta, saboda a haka suka girma. Amma da haka dai za a lallaba a tafi. Ina gaya muku true kala na yadda rayuwa take ne. Amma in kuka ce ku ustazai kaɗai masu imani gam da gam, Allah ya ƙara muku imani kuma Allah ya ƙara muku nasara. Haka kuma 'yan boko, haka dukka a kowane industry suna buƙatar irin waɗannan. Ina son ku fahimci wannan magana da nake faɗi da kyau. Ko kun fahimta jama'a? Asset ne su, kayan aiki ne, annabi bai yi wasa da su ba. Amma waɗanda suke munafukai daga cikinsu ne annabi baya harka da su. Amma wane e tsohon masharranci ne ya tuba, sai annabi ya jawo shi, sai a rinka matso da shi kusa. In abu ya faru, a kai wai shawarar gina wancan ramin daga wa ta zo ne?
Daga Salmanul Farisi, na gaya muku lokacin kusan shekarar shi 250. To kaga yanzu wannan tsoho irin wannan ai asad ne a hannu. To suna nan jama'a, za su ba ku dukkan shawarwari, sun kware, sun iya, sun yi kaza, sun yi kaza. A nan arewa sun fi yawa a Kaduna, sun fi yawa a Kaduna, don wani ya haɗo bala'in da garinsu ba zai zaunu ba. Saboda haka sai dai rinka aika da 'ya'yan shi hutu.